To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci, sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa Fati Makamashi ta bankaɗa wani sabon bidiyo da ta kama Zara Diamond, bidiyo da bai dace ba wanda ya saɓa doka da addini na Musulunci. Hakan ne saka Fati Makamashi take cewa da Zara Diamond ko me za ta faɗa ta faɗa, ko me za ta yi, duk sharrin da za ta yi kar ta fasa mata sharri, ita dai sai ta tona asiri kuma sai ta tona mata asiri duniya ta sani. Ko me ya zafi, Fati Makamashi ta ce za ta tona wa Zara Diamond asiri. Masu kallon mu da masu sauraron mu, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji abin da wannan bidiyo da bayani ya ƙunsa a wannan tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV. To masu saurare, don Allah idan yanzu ka shigo wannan tasha mai albarka, kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin bidiyo da sababbin bayanai, ta nan ne za ku tabbatar da mun ɗora muku sababbin news. Idan kuka yi mana subscribe, kuka taɓa mana alamar ƙararrawa, mun gode. Farin cikin ku shine farin cikin mu masu kallon mu da kuma sauraron mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa Zara Diamond ta tona wa Fatima Makamashi wasu asirai yau kwana biyu. To bayan idan ba ku manta ba, wannan labari ne sama da tsawon shekara ɗaya, saboda abun ya ƙona wa Fatima Makamashi ta fito take shelanta wa duniya ga fa abin da Zara Diamond ɗin take aikatawa. Tarƙashi dama an ce ai ramin ƙarya shi fa ƙwararre ne, kuma wannan alamu ne wanda suka fara tonawa junansu su isu asiri. Shi yasa muke ƙara godewa Allah kuma muke ƙara godewa jama'a misali da suka fara nuna wa duniya su abin da suke ba fa abu suke yi mai kyau ba. Zara Diamond, haƙiƙa duk mutumin da ya san Zara Diamond ya san mace ce nan wacce ta ƙi zaman aure, ta ƙi zama a gidan mijinta, ta shiga wata mummunar ɗabi'a wato ko lesbian. Shi yasa Fatima Makamashi ta ce wa iyazu billah, a'uzu billah, wannan lamari da me ya kama kuɗin duniya har ya kai ki sauka akan wani layi ki shiga wani layi. Bari ku ji abubuwan da Zara Diamond ta faɗa wa Fatima Makamashi. Fatima Makamashi ta ce duk abin da za ta faɗa ta faɗa, duk abin da za ta ce ta ce, duk sharrin da za ta yi mata ta yi mata, ita dai ta san ba za a shirye ta tana neman mace 'yar uwarta ba. Ta ce abin da za a iya zargin ta da shi kuma shi ma wannan za a iya cewa tana neman namiji. Kuma ta ce ai alhamdulillah tunda ba mace take nema ba, namiji kuma dama ɗan uwan mace ne kuma mace ce da namiji. Wannan furucin na Zara na wannan furucin ba na kowa bane ba, face furucin Fatima Makamashi. Har take cewa Zara Diamond ta ji ta gode wa Allah da har Allah ya sa ita dai duk wanda ya santa ya santa kuma ya san asalinta, amma ita Zara Diamond ba a san asalinta ba. Wannan furucin ya ƙona wa Zara Diamond rai kuma ya hassala Zara Diamond. Hakan ne ya saka ta ce sai ta maka Fatima Makamashi a kotu, saboda me za ta ce ba a san asalinta ba, ma'ana kaga ita 'yar cikin shege ce kenan, ita ce 'yar halak. Wannan furucin na Fatima Makamashi na iya ganin ya jawo mata kes mai zafi a gaban kotu saboda.